Mai tambaya ta farko yake cewa menene hukuncin yin sallah, haɗa sallar magariba da isha'i a wurin da ba masallaci ba? An tambaya wancan satin na faɗa ba a haɗa sallar magariba isha'i a wurin da ba masallaci da ake kamsa salawat ba, bai halatta ba, dole sai a masallaci, a dandali, a majalisa ko a gida kai da matarka ba halatta ka haɗa sallah. Me yasa aka ce a haɗa sallah? Saboda a takaita wa mutane nauyin da wajibcin zuwan su masallaci, saboda ana ruwa ko akwai taɓo da caɓi. To kaga inda kake daman ba dole ne su je ba tunda ba masallaci ba ne ai, amma masallaci ne ya zama dole. Da haka idan sun zo magariba sai a tsayar da su, sai su yi isha'i don a ba su su samu sauƙi. Na yi bayani a cikin askari, akwai wannan magana da sauran littafan fikyau, malamai sun yi bayani, Allah musu rahama. Da haka kada a hada sallah in dai ba a masallacin jam'i ba. Duk wanda yake so a hada sallah ya tafi masallacin jam'i, ba wai kawai yar majalisa inda kuke shan shayi ku je ku haɗa magarba da isha'i ba. Allah ganar da mu. Wannan yana cewa akram kalla, ni bana durƙuso a yayin da zan gaisa da wani, amma sai ake ce mun ana kyarata wai bani da tarbiya. Ita gaisuwa jama'a addini ne, shari'a ne gaisuwa. Musulunci yayi bayanin yadda ake gaisuwa. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kaga attahiyya ne gaisuwa. An ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, shine fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana hadisi sahihi, Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin, cewa idan mutum ya zo zai gaisa da dan uwansa, abin da yafi komai shine ya musafaha, ya miƙa masa hannu, assalamu alaikum wa alaikum assalam, ku gaisa. Yace duk mutum musulmi da ya miƙa wa ɗan uwansa musulmi hannu suka yi musafaha kafin su rabu, Allah ya fi zunubin kowa a cikinsu. Kaga wannan annabi ya yi bayanin yadda yake so a yi. Ya gaya mana sallama, duk wanda ya yi wa ɗan uwan sallama ya masa addu'a ne ta Allah ya saukan masa da rahama da jin kai. Haka duk wanda ya mai da sallama in a nesa kenan ba a yi musafaha ba, shi ma ka yi addu'a ne ma ɗan uwanka Allah ya sauka masa da rahama da jin kai, amincin Allah ya tabbata gare ka fa. In nace assalamu alaikum, ina nufin amincin Allah ya tabbata gare ku. Wa alaikum assalam, kuma amincin Allah ya tabbata gare ku. In an ga dama an ƙara wa rahmatullahi wa barakatuhu, da rahamar Allah da albarkar Ubangiji ya tabbata gare ku. Kisa manzo Allah ya ce afshu salam bainakum, ku rinka yada sallama tsakaninku, gaisuwar musulunci sallama, wa tahiyyatuhum fiha salam, a gidan aljanna ma gaisuwar su assalam. To maganar a tsuguno, durƙuso da kwanciya flat, akwai kabilar da ma an ka zuwa ga na gaba da kai sai ka kwanta ka yi rubda ciki gaba ɗaya, da sunkuyawa za ka gaisa da mutum ka ɗan naɗe haka, barka da yamma ka naɗe, ko ma ka tsuguna ana miƙa maka hannu kana ruku'i. Akwai wanda ma za ka gaishe sai ka yi ruku'i. Ba a sunkuya wa wani ɗan adam kowaye shi yayin da aka zo sallah, yayin da aka zo gaisuwa ko na makamancin wannan, ko a durƙusa. Hatta gaisuwa da ake yi a gidajen sarakuna, a fadoji da ake durƙusa musu, gargajiya ce kuma ta saba shari'a, gargajiya ne. Da haka in suna yi a can a gidansu na sarauta, a gidansu na mulki, ba yanda za ka iya hana su. To bai kamata mu kuma a mu'amalolinmu na yau da gobe mu zo muna yi ba. Da haka bai halatta ba, kuma abin da ka yi shine daidai. Duk wanda za ka gaisa da shi, ka gaisa da shi kana tsaye yana tsaye.
Ko kana zaune yana zaune, ko kana tsugune yana tsugune, ko yana kwance kana zaune. Wannan shine daidai, wannan shine shari'a. Kuma duk wani abin da za a yi ba wannan ba, to sunansa gargajiya da al'ada. Na'am, za su ma faɗa su ai ba a saba ba a al'ada, ya za a yi kana yaro ƙarami ka zo kana gaida manya a tsaye tsagaige haka? Babanka yana tsaye, kai ma kana tsaye, kana cewa ina kwana, sai ka tsuguna. Yayanka yana tsaye, kana tsaye a tsagaige, sai ka tsuguna. Mahaifiyarka tana tsaye, kai ma kana tsaye, sai ka tsuguna. A al'ada ana tsugunawa a al'ada. To amma idan addini ya zo ga al'ada, ana fifita addini ne akan al'ada. An saba ana yi baya nuna shine daidai. A ɗabi'a yanayin jiki ya saba da inda ka haɗu da wani babban mutum sai ka ɗan naɗe haka, ɗan girmamawa ce haka. Hatta wannan inhina ɗin shi ma bai halatta ba, sunkuyan nan. Allah ne ake sunkuyawa a mai ruku'i, Allah ne ake mai sujada shi kadai. Yanzu idan girma ne, ba wanda ya kai annabi girma ai, ko akwai? To babu riwaya ko ɗaya da aka samu wai wani ya zo gaida manzon Allah ya durƙusa, babu ita, ba taɓa yi ba. Musafa yake miƙa musu hannu su gaisa da babba da yaro. Aka ce babba ya fara miƙa wa yaro, kar ma a ce ya rashin kunya. Amma in bai miƙa masa ba, yaron ya miƙa masa ya karɓa. Kuma gina abu ne, tarihi ne, ma'ana tarbiyya ce. Yanzu wannan ‘ya'yana ne common, in mun zo gaisa da safe, assalamu alaikum, assalamu alaikum, hannu nake ba su, da mazansu da matansu. Su ba su jin wani abu, ni ma ba na jin wani abu, saboda ni ina son falalar wannan gafarar zunubin akan in je in aikata al'ada. Kuma ko yarka mace ce ya halatta ku gaisa da ita, ai yarka ce. Ko matarka ya halatta kai musafaha da ita, assalamu alaikum, ku gaisa. Wanda yake muharraminka ne za ka iya aurensa, ba za ka yi wannan da shi ba, sai kuma in akwai fitina, akwai fitina, akwai fitina, ana jin tsoron faruwar wannan, wannan ba za a yi ba. Amma ko kanwarka ko yarka, muna gaisawa da yayyenmu mata wanda suka girme mu, muna gaisawa da su da hannu da hannu, ba wani abu ba ne. Wannan shine shari'a, shine addini. Amma duk wanda ba wannan ba, to al'ada ce, gargajiya ce. Kar ku ɗora mutane akan al'ada da gargajiya, ku ɗora su akan sunna. To amma ƴan uwa samari, mutum zai iya waye gari gidansu ba su fahimci wannan karatun ba. Babanka bai gane ba, mamanka bata gane ba. Wani ya ce an zo irin wannan, ubansa ya ce lalacewar taka, izalar taka ta kai ka zo tsegege kamar azara kana gaishe ni ko? Ya ce to da ka yi izala gwanda in kashe ka wallahi. Ce a a a a, hadda kisa ƙwarai. Ya ce wallahi da ka yi izala gwanda in kashe ka. Daka shi a wurinsa gaida wani babba a tsaye ko ka miƙa mai hannu, a'a. Ai akwai wanda za ga in ka miƙa mai hannu bai zai miƙa ma ba, gani yake kai ka isa ka miƙa masa hannu. Wannan duk rashin addini ne, rashin wayewa ne wallahi. Amma duk wanda ya yi ilimi, ya san tarbiyya, ya san shari'a, ya miƙa hannunsa ga wani su yi musafaha, albarka ne, addini ne, shari'a ne, wato bin Allah ne, bin annabi ne. Sai ka miƙa masa ya ƙi ya miƙa masa, sai ka ce haka, ko ka dunƙule ranka ya daɗe, ku gaisa da shikenan. Ba haka yake so ba, shikenan. To sai a bi a hankali. Abin da nake nufi, a lallaba, a bi a hankali, kar mutum ya zo ta dalilin gaisuwa ya ta faɗa da baban shi ko ya ta faɗa da mahaifiyarsa. Ka karantar da su tukunna, ka fara ɗora su akan sunnar su gane tukunna. Amma ko za su yi zagi, ko za a ce, ko za a ce, ko za a ce, wannan ɗin dai shine daidai. Yanzu kamar tsaye da gemu ne ai. An yi lokacin da wai yaro matashi a gidansa wai bai isa ya tsaye da gemu ba. Wani makoci ya zo ya samu wani makocinsa ya ce, Alhaji, wani abu nake gani a gidanka. Ya ce me ya faru? Ya ce yanzu Alhaji tsagerancin ɗanka ya kai ga kai baka tsaye da gemu ba ya tsayar. Ya ce wa ɗin a cikin ‘ya'yana? Ya ce ba ga wani yaro ba yana ɗan gale gende wannan wandonsa tsagege, wai shi wai gemu raƙaƙai raƙaƙai. Ya ce wani yaron ɗan izalan nan ko? Ya ce shi. Ya kira shi ya ce to ba za a taɓa yin gemu guda biyu a nan gidan ba, ni ban tsayar ba, kai ma ba za ka tsayar ba. In ko na tsayar To ba za ka tsayar ba. In ka tsaye da gemu sai dai in na mutu. Wani kuma ya kai tsufan da zai tsaye da gemun, amma wai ɗansa bai zai tsayar ba. Gargajiya ne da al'ada. Gemu kamala ne, gemu mutunci ne, gemu sunnar annabi ne. Annabi fuskarsa cike take da gemu, da yaran sahabbai da manyan sahabbai duk tsaya tsaye da gemu suke. Annabi ce ufu liha, ku cika gemu, warku shawarib, ku dandatse gashin baki, khalaful majusa, ku saba wa majusawa. To amma sai a taima faɗa, babanka bai tsaye da gemu ba, mara kunya, kai ka tsaye da gemu. Yanzu a nan ake rashin kunya dan na tsaye da gemu na bi sunna? To me yasa babana bai hana ni sallar nafila ba? Ai nafila ma sunna ce, ai ina yi. Me yasa babana bai hana ni azumin Litinin Alhamis ba? Me yasa babana bai hana ni kaza ba? Wannan ba daidai ba ne. Kawai wasu ne yan bid'a suke shiga su fita, yan gargajiya su lalata abubuwa su hana a aikata addini. Shawara ta yanzu, ku da kuka taso kuka yi ilimi, kuke zama a majalisan ilimi, ku fara ɗabbakawa akan ƙannenku da 'ya'yanku. Duk girmanka da matsayinka, yara ƙannenka ku gaisa, salamu alaikum, salamu alaikum. Ka duba ka lura, yaro ma in ana zuwa babba yana ba shi hannu, yana girmama shi, har ma so yake salamu alaikum, salamu alaikum, ana gaisa. Ka sa masu ƙaunarka, sannan ga wannan yafiya da za ka samu, ga kuma raya sunna. Da haka wannan shine daidai. Kai dan uwa, abin da kake yi daidai ne. Dan sun ce kai tsagera ne, su je su ta faɗa. Akwai mai shan taba ma da wiwi, ai ana ganin an ƙyale shi bayan da za a yi da shi, ko ba ka ba ne? Ka tsaya kai sunnar ka kawai. Amma dai iyayenku ku ba hankali. Ni shawara ta kenan. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure kun tubar shi, Allah ya fi mana. Na'am malam. Na'am.
Yawa malam, game da wannan, idan kuma kai gurin aikin hannu ne, kayan aikin ba naka ba ne.
Na'am.
Na mai gidanka ne. Amma dai ka yi aiki, idan an zo yin aikin za ka iya yi.
Na'am.
Shi ma idan ka samu wani abu za ka iya ɗan ɗauka ka buƙata.
Wannan yana tambaya wanda yake aikin hannu, wanda yake aikin hannu kuma ya iya aikin, amma wurin ba nasa ba ne, sai aka kawo masa aiki. Kana nufin yayi aikin ya soke kuɗin?
A'a.
Eh.
Ya ɗan dai ɗauki wani abu.
Ok, idan kai kamar yanzu tela, shagon tela ba naka ba ne, na mai gidanka ne. Ba laifi idan ka ɗinka kaya aka biya, ka ga mai awara ta zo wucewa ka siya? Shi kake nufi? Ba laifi. Amma banda cin tsire gaskiya a jarin tela. Gaskiya a jarin tela ka rinka ci mai tsire da yamma zaka karya shi. Amma ɗan awara, ɗan ruwan sha haka, yar gyaɗa, ɗan rake, mai rake ya zo a sai rake ko suya kifi, sai ka tsaye da shi ka ba shi 150, wannan ba laifi.
Sannan kuma yanzu ƴar uwanka, muharramanka kenan.
Na'am.
Kace za a iya ba su hannu, ko da matan aure ne za ka iya ba ta hannu ko
Ai yar uwarka ce uwa ɗaya uba ɗaya. Yana cewa yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya, ko da matar wani ne ta yi aure za ku iya gaisa da ita ƙwarai kuwa, in babu fitina, in mijinta ba mai zafin ra'ayi ba ne ba. Idan kuma zazzafa ne mai yaji ne, ka je ka danƙe masa hannun mata ya je ma ya maka wani bala'i kai ka jiyo. Idan ba matsala ku yi, amma ba laifi ba ne, ai yar uwarka ce ai. Wannan ya ce wai mutumin da ya tashi da bai samu ruwan wanka ba da ƙasar da zai yi taimama kuma a jike take, malam ya zai? A to dan ƙasa tana jike ba a taimama, ana iya taimama da ita yi. Eh, zai hakan dai zai yi taimama da jikakkiyar ƙasan insha Allah. Na'am. Wa ma malaktum mafatiha wa sadiqikum. Eh, kamar me kake so ka ce? Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai. Yanzu kaga ai bari ku ga ai irin wannan abun akwai shi ai a gwamnati ma. Yanzu kamar abu suna ce da shi wani wai impress, kuɗi impress. Kamar misalin principal ne a makaranta ko headmaster ne a makaranta ko wani shugaba a wani office, akwai wani kuɗi da ake sawa, wannan ba na albashi ba ne. Kawai wannan kuɗin ana zuba su ne a ajiye su na tasarrufinka. A baƙi sun zo ka sai musu ruwa, baƙi sun zo sun buƙaci abinci ka sai musu abinci a cikin wannan kuɗi. Kuɗi ne na ofis amma ana kashe su ne saboda ofis ɗin. A ofishin shugaban ƙasa akwai, ofishin kwamishina ma akwai, a ofishin wane ne kwamishinan 'yan sanda akwai, ofishin duk manya-manyan mutane akwai. Kai headmaster ma in dai da ne ana sa masa impress. Bayan albashinka sai a ajiye wata, yawa, bayan albashinka sai a ajiye wata, misali wata 20,000 haka, a ce to ga saboda baki, abokinka ya zo gaishe ka a ofis ɗinka, Ko wasu baƙi sun zo supervision haka, ka ɗan sai musu ruwa. Wannan idan mutum a matsayinsa na shugaba ya yi tasarrufi da shi ko ya yi kyauta da shi, wannan duk halal ne. Shine ake ce da shi imprest. A gwamnati ma akwai. Amma mutum ya tattara kuɗin imprest ya je ya ƙara jari a kasuwa, wannan bai halatta ba. Ya tattara kuɗin imprest ya je ya ɗinka riga da shi, sai dai ya ɗinka riga da zai amfani da shi, ko slippers ɗin ban ɗaki, ko man abin da zaka shafa a ofis, ko turare, ko wani abu dai na kyautatawa baki, wannan dai ya halatta. Dan haka dai ɗan ƙaramin abu da kana aiki a ƙarƙashin wani ko shagon wani, tasarrufi da shi da zaka yi, wannan ba laifi ba ne, babu matsala. Yanzu kamar misali a masallaci ana neman taimako, aka zo an nemi taimako, liman aka yi baki sun zo malamai, ya ɗauka cikin kuɗin masallaci sai musu ruwa, wannan ba laifi ba ne, tunda ba kansa ya saiwa ba. Ina fata ana fahimta. A wani ne bai da lafiya, aka ɗauka cikin kuɗin masallaci aka yi mai hidima, wannan duk ba laifi a ciki. Allah ganar da mu. Akwai hadiri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Allahu akbar. Ɗaya daga cikin yan uwa mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa. So muna sa ta a cikin addu'a wannan majalisi. Allah Ubangiji ya yafe mata, Allah sa yar aljanna ce, Allah sa ta huta, mu ma Allah sa mu cika da imani. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.